Magana ce ta Abba ya rusa jihar Kano, Abba ya lalata jihar Kano. Bola Tinubu, me kake buƙatar Abba ya zo ya ma jam'iyyar APC? Ga Sanata Barau wanda ya shafe shekara 3 ya riƙe jam'iyyar APC hannu biyu, ya riƙe 'ya'yan jam'iyya, ya taimaki EXCO, ya taimaki delegate, ya taimaki duk wani shugaban jam'iyya. Yau a ce wani wai ana buƙatar Abba, mu ba ma kiran Abba tawo jam'iyyar APC da na wannan laɓa-laɓan, amma abin da muke so mu tabbatar ma, idan ka tawo jam'iyyar APC, ɗan takarar gwamna mai girma Sanata Barau ne. Kan da farko muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, idan zaka to jam'iyyar APC ka tawo. Wannan zaman da kake yi ba zai kai ka ba, kuma ba zai haifar ma da komai ba. Magana ce ta idan ka shirya towa ka tawo, amma maganar kana haka kana haka kana ta wani janye-janye ba za ta kasance ba. Kuma mu kalmar da muka faɗa, idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo jihar Kano, ya zo jam'iyyar APC, to ƙuri'ar da muke nema ba ƙaruwa ta yi ba, raguwa ta yi. Hujjoji guda biyu zuwa guda uku. Na farko, Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi ya rusa 'yan kasuwa, shi ya rusa filin Idi. Ta dalilin filin Idi, idan ka zauna ka lissafa, ana da akwai sama da mutum 50,000 da suke cin abinci, banda duk cikinsu suna da 'ya'ya, suna da 'yan uwa, suna da dangi, suna da za su sa su duk su zaɓi gwamnatin da ta kamata. To yau idan ka ɗauko Abba ya da jam'iyyar APC, da ana gani Kwankwasiya ce ko kuma jam'iyyar NNPP ce ta yi wannan rusau ɗin. To yau Abba idan ya da jam'iyyar APC, wancan laifin ba fa mun wanke mai ba, kuma ba wai talaka zai wanke mai ba, a'a, yanzu talakan zai sake yin yacce zai kuma ya yaƙi Injiniya Abba Kabir Yusuf, tunda ai gwamnatinsa ce ta rusa mai wannan gurin. Da haka na farko Abba bai sha ba anan. Kaga anan ya mana mu asarar jam'iyyar APC da muka lissafin za mu samu ƙuri'un filin Idi, ya mana wannan asarar, ya mana asarar 'yan kasuwa waɗanda suka fito jigajigai suka taimaki harkar nan, aka ƙi a taimake su, aka ƙi a ba su kwangiloli, aka ƙi a tallafa musu, ya mana asarar su. Ƙarshe da Injiniya Abba Kabir Yusuf idan ya to jam'iyyar APC, a nazarin da muka zauna muka gama yi gabaki ɗaya, analysis ɗin da muka gama yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai zo zai riƙe Kano ta tsakiya idan yana son ya ci gaba da mulki a jihar Kano. Idan ba shi da buƙatar mulki a jihar Kano, to lokaci alƙali. Amma ina so
Kano ta tsakiya bayan kuma ka sani kuma kowa ya sani cewa duk wanda ya zo da mukami automatic ticket yake da shi na kan wannan
To ai anan muke so mu sanarwa da duk wani ɗan jam'iyyar APC, ni jam'iyyar APC ina yin ta dan Sanata Barau ne, kuma jam'iyyar APC tamu ta yau da muka sani, Sanata Barau ne jam'iyyar APC. Idan jam'iyyar APC a yanzu, Abba ko yana so ko baya so, ba mu da wani ɗan takara a jihar Kano sama da mai girma Sanata Barau, shine ɗan takarar gwamna. Idan Abba ya zo da gwamnatinsa, da kayan gwamnatinsa, da al'ummar gwamnatinsa, duk wanda zai je wa Sanata Barau mu baya a matsayin ɗan takarar gwamna, ya je mai mubaya'a. Duk wanda ba zai wa Barau Jibrin mubaya'a ba a matsayin ɗan takarar gwamna, wallahi ba Injiniya Abba ba, kowane ne ya zo jihar Kano, in dai ba zai wa Barau mubaya'a ba, wallahi sai dai jam'iyyar APC ka zo yacce ka zo ka ɗauke kafa ka tafi. Saboda ainan tawi ya faɗa wa mutane, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, babu wani wanda aka yi wa alƙawarin automatic ticket, ba ruwansu da kai, primary election za a yi. Mu kuma primary election, wane ne ɗan gida, wane ne ya taimaki gida, wane ne ya riƙe jam'iyyar nan tsawon shekara 3 har yau, da har wasu suke sha'awar, suke tunani jam'iyyar mu ta cika ta batse, za mu iya zaɓe.
Ya ba rigici ya haɗa a jam'iyyar?
Jam'iyyar APC da akwai wanda ya riƙe ta sama da Sanata Barau? Don haka da akwai wani abu da ta baka takaici ya baka haushi, yanzu idan ka ɗauko da shi Abban da mutanen Tigwarzo da suka haɗu suke batun Abba ya to ya sake yin gwamna, Tigwarzo ya to ya sanata, wallahi anan na gane waɗannan mutanen, ku tunaninku ko dan na yi minista an yi min aikin zuciya shine ya janyo zan dawo in zo in ce zan riƙe sanata, shikenan yin aikin zuciya aikin hauka ne? Ai idan aka yi ma aikin zuciya sai ka koma ka je kar bakin ciki ya karasa kashe ka. Na rantse da Allah, muna so mu sanarwa da Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo ya sani, in dai jam'iyyar APC ce, wallahi wallahi in dai Sanata Barau yana cikinta, Gwarzo ba zai zama sanata a Kano ta Arewa ba. Saboda ai a yanzu gabar da kake tafiya magana ce ta Sanata Barau ɗan takarar gwamna, wa yake so ya kawo a Kano ta Arewa? Wallahi shine abin da za a jihar Kano.
Magana ake ta shi shugaban kasa shine yake son Abba Kabir Yusuf ya shigo jam'iyyar nan saboda yana so ya mai takarar gwamna saboda ya samu mai.
To shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, bari mu gaya ma tunda ka ce haka, shi ma bari mu gaya Bola Tinubu saƙon da yake ji da yaren da yake ji. Idan Abba ka kawo shi ne dan kana tunanin ya kawo ma ƙuri'a, ko kuma kana son Abba ya zo dan ya kawo ma ƙuri'a, wace ƙuri'a zai kawo ma? Ai Abba ya riga ya gama rusa jihar Kano, ya riga ya gama cutar da mutanen Kano. Don haka mutanen Kano ba gidadawa ba ne za su yarda su zaɓi Abba. Idan Abba ya zo jam'iyyar mu ta APC.
Adawa salamu alaikum mu da Abba. Na rantse da Allah, ko kowa zai yi mu baya ya je ya bi Abba banda Rinji. Ina tare da Sanata Barau ko tsira ko halaka akan harkar Barau. Idan yau duk wani wanda na kalubalanci, duk wani wanda yake gidan sanata, ko wane ne, in dai zai biye mun, ya zo mu haɗu mu ajiye wa sanata mukamansu, mu ajiye wa sanata mukamin shi, mu ce mun yadda Sanata Barau muke yi ko tsira ko halaka, ba sai da mukamansu ba, ba sai da mukaminsa ba. Kowa ya zo ya ajiye mai mukaminsa, mu je mu ce mun gode, so muke mu zo mu bi ka ba tare da mukaminka ba. Ni wallahi ko yau aka ce wannan, ina ɗaya daga cikin wanda ne da, saboda sanata tun kafin ya ɗauki mukaminsa ya bamu muke tare da shi, muke bin sa, muka yadda muke biyayya gare shi. To babu wata harka da za ta zo ba za mu bi sanata ba. Idan sanata yau ya ɗauki kafarsa ya bar jam'iyyar APC, to Allah ji kan APC, Allah ya gafarta mata, mu ma mun ɗauki kafa mun batta. In sanata yana cikin ta.
Idan sanata ya kasa samun takara, a misali aka bawa Abba Kabir Yusuf kai tsaye, aka ce babu wanda za a bawa takara, yaya za ku kasance?
Ina, ba za ta yiwu ba ne. In ko ta yiwu, ba ma fata. In ta yiwu, wallahi tallahi antifati zami. Ba wani wanda muke tsoro. Mu wa za mu tsorata? Wa za mu ji kunya? Ai magana ce ta Abba ya rusa jihar Kano, Abba ya lalata jihar Kano. Bola Tinubu, me kake buƙatar Abba ya zo ya ma jam'iyyar APC? Ga Sanata Barau wanda ya shafe shekara 3 ya riƙe jam'iyyar APC hannu biyu, ya riƙe 'ya'yan jam'iyya, ya taimaki EXCO, ya taimaki delegate, ya taimaki duk wani shugaban jam'iyya. Yau a ce wani wai ana buƙatar Abba, mu ba ma kiran Abba tawo jam'iyyar APC da na wannan laɓa-laɓan, amma abin da muke so mu tabbatar ma, idan ka tawo jam'iyyar APC, ɗan takarar gwamna mai girma Sanata Barau ne. Kano ta Arewa sai abin da Sanata Barau ya ce. Wanti warzo magana banza, magana wofi, ka rasa wa za ka kawo wanda shugaban kasa shekara guda ba a yi ba ya cire shi saboda yana gani zaman dai akan kujerar bai amfanar da al'umma ba, kawai yayi kawai wakatuwa tashi da dukiya al'umma, shikenan za a ce an kashi lokaci alkali. Wallahi muna tare da Sanata Barau ko tsira ko halaka akan wannan harkar. Mun fi mu yan Kwankwasiya haƙidar bin sanata, saboda sanata ya taimake mu, ya taimaki al'ummar mu.